Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd. Za mu bayyana muku waɗansu tambayoyin da aka yi jawabansu insha Allah. Amma kafin nan muna so ku yi like kin nan, ku danna ƙararrawar nan, kuma s'abonner nan ne muke cewa like nan, sai ku danna shi ya zama abonné. Kafin wannan akwai Tonton Rabe ya yi tambaya, ya ce a yi faɗakarwa cikin wannan majmu'a ko group kin nan. To na san dai kai daga baya ne ka shiga cikin group kin nan, in ba haka ba ne da muna fatawa da yawa. Tukun nan tambayoyin suka yi yawa, don wannan ne ya kamata mu ba ma mutane wanda suka yi tambaya tambayoyinsu, kuma muka samu lokaci suna muna fatawa kin ma. Kuma tambayoyin nan ma in dai kana gane ha, yawanci ai kaman fatawan ne yake, tunda tambaya da amsa ne kaman akan addinin Musulunci, kaman abin da za mu yi fatawa bisan shi ne ma yawanci suke tambaya. Amma duk da haka muka samu dama ba yi ba tambaya, za mu yi fatawa kin nan, babu matsalan komai. Kamar yanzu gashi wannan ya yi tambaya, Muhammad Umaru ya ce sharu Shaban ya wuce, sharu Rajab ya wuce, da fadilolin shi, menene fadilolin sharu Shaban kuma da sharu Ramadan? Fadilolin sharu Shaban gaskiya da yawa ne. Annabi yana cewa uhibbun sharu Shaban lianna Allah yarfa amal al-insani ilayhi. Kenan yaqulu nabiyyu sallallahu ahabba an-nabiyyu sallallahu an yurfa amaluhu wa huwa sa'imun. Kenan yana azumi cikin Ramadan, sharu Shaban, dan a daga ayyukan shi zuwa ga Allah, shi yana cikin azumi. Kuma cikin sharu Shaban ana yawaita yin azkar da azumomi da sadaka jariya da abubuwa dai da yawa wanda zai amfana wa mutane. Kuma shirye-shirye ne mutum zai shirya don tahowan azumin Ramadan, kuma tadrib ne don ya shirya zuwa shigan shi da azumin Ramadan. Kuma kaga cikin wannan watan ne mutane wanda suke yawan taimako akan azumi a wannan watan ne suke ba mutane don su shirya ma lokaci abubuwa dai da yawa kamar waɗannan kuma da waɗansu abubuwa. Cikin wannan watan ne za a samu lada da yawa. Kuma kace menene ladan azumin Ramadan? A wannan uwa uba kenan. A cikin shi ne aka sabke Ƙur'ani, kuma cikin shi ne ake daren Lailatul Qadri, kuma cikin shi ne ake rihe ƙofofin wuta, za a buɗe ƙofofin aljanna. Kuma ana so mutum ya yawaita yin karanta Ƙur'ani da yawaita azkar da sallolin dare da makamantansu. Kuma ana so mutum ya yi haƙuri da komi, kamar yadda ake azumi ya yi haƙuri, baya ci baya sha. Kenan kaga fadalolin shi da yawa ne, sai dai daga baya muna yin fatawa a kan shi. To kuma akwai mai tambaya na biyu, Lawali daga Libya, ya ce mutum kamar ya yi sallan magriba da niyan shi na magriba, kuma da ya shiga sallan isha'i sai ya tuna kuma ya mushi sallan niyyar sallan magriba ne. To akan niyya gaskiya limami ne ko mutum shi ɗaya ne yake sallah ko mamun ne masu bin limami, kowa dole sai ya yi niyya da sallan da yake yi. In ba haka ba ne dole sai ya maimaita ya sake sallah. Misali kamar a ce mutum yana sallar la'asar sai mance ya yi niyan sallan azahar, kenan a tsakanin ne in ya zamanto ya tuna yana cikin sallah sai ya cire ya sake niyya ya ɗauki sallah. Don shi kuma mamun ne ma haka cire zai yi kenan, inda limami ya tsaya daga nan zai kama sallan shi. Kuma limamin ne shi ma ya mance bai yi ba niyya ne, ko ya mance ya sake niyan wani sallah zuwa ga wani sallah da ya tuna, kawai wani zai sa su ci gaba da sallah, shi sai je ya sake ya koma baya ya sake niyya. Kenan sallah in ya samu biyu ya yi biyu ne kenan, sai ya bi wanda ya sa abun ya yi niyan shi ya zama shi ma'amun, kenan ya biya sauran sallolin shi guda biyu. Kuma ba daga in dai farilla ne baka yin ka yi niyan wani farilla, amma in nafila ne Kaman kana sallan farilla tukun nan ka yi niyan, kana son ka yi niyan nafila, sai ka yi niyan sallan farilla, sai ka tuna, babu laifi, sai kana iya bari ka komo, baka barin sallah, sai ka ci gaba da sallanka, sai ya koma wannan niyan naka niyan nafila. Amma daga nafila baya koma zuwan niyan farilla. Kenan daga farilla ma na wani baya zama zuwa na wani farilla. Dole kowane sallah da niyan shi za a yi. Akwai wannan wani Abdul ya ce in dai mamun suna ɗaukar niyan limamin, la, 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 kowa da niyan shi. Takbiratul ihram liman baya ɗauka, dole mutum sai ya yi shi. Niyya kuma haka ne, rukunu ne na kin sallah. Kenan dole kowane baya yiwuwa dan liman yana sallan magriba ka zo kai ka ce ka yi niyan sallar isha'i ka mance ko da gangam ne, babu sallah. Dole sai ka koma ka ɗauki niyan sallar magriba, kuma da gangam ne duka babu sallah. Kuma mai tambaya na uku Abu Adam ne, ya ce kawai an yi sallah, kafin a yi sallah an yi kiran sallah, mutane sai suka zo kafin limami ya zo ko bayan limami ya zo, nan da nan sai a ce da gaugawa su tada sallah. Yaya ne hukuncin wannan? Abin da ya dace in aka yi kiran sallah, gaskiya ya kamata a natsu a yi rawatib kin mutane, a bar mutane su yi rakokinsu, don wannan nema ake yawan kiran sallah nan da mutane suna jawo mutane su yi alwala su zo a samu a sa minti 10 ko minti 15 ko minti 20, matakar lokacin baya fita. Amma lokacin magariba shine ƙaramin lokaci, shi ya dace kar ya wuce minti 5 ko 7 ko 10, tunda lokacin shi kaɗan ne, nan da nan ake so a yi sallah. Kuma in dai mutum ya tabbata lokacin ya shiga, kamar zai yi abu, babu matsala a tada sallah in dai limami ya yi jinkiri. Amma duk da haka mutane suna gaugawa, busa jiran limami, wannan bai da kyau, yana kawo husuma, yana kawo fushin limami wanda yake muku sallah kullum. Ku jiraye shi minti 5, babu komi, ko kullum haka ne ma. Kenan kuma ana sallah gaskiya kar a yi gaugawa a sallah, ya kamata a natsu, a yi tumanina, a tsawai, kar a naƙasa abubuwa, ruku'u da sujudu a yi ƙanana kawai kaɗan da gaugawa kamar tsuntsu yana shan, wannan babu sallah. Kenan akan wannan ne ake tambayan ku. Kenan akan wannan masallatan gaskiya kowa a shirya, a ce limami in yana gaugawa a ce kar ya yi gaugawa, kuma mamun kin ma in dai suna gaugawa su sa wani kafin limamin ya zo, su ba shi lokaci ko minti 5 ne. Kuma kar ku bi limamin da yake yawan gaugauta sallah, kamar ruku'u da sujuda, tana wannan yana ɓata muku sallah ne, ku ja kunnen shi. Yau akwai mai tambaya na huɗu, Kaka Duka, ya ce ya yi sallah magariba, bayan sai ya yi nafila guda uku, ya mance ya yi uku, da zai tashi zai tafi suka ja abin suka ce nafila uku ne kai. Ya to wannan in dai nafila ne babu komi, in dai yana kusa sai ya koma ya ƙara raka guda ya zama huɗu, ya sallame kuma ya abu ya zama raka nashi guda huɗu ne. Ko in ya yi nisa a kiraye shi sai ya sujuda sahwi, babu komi. Nafila ne ko farilla ne, in dai ka mance ka ƙara. Amma in kana cikin sallah ne, in ka tuna kana yin nafila guda uku ne, ka tashi za ka yi raka na uku, har ka fara karatu sai ka cika uku nan, sai ka cika kuma na huɗu ka yi sallame ka yi, babu komai. Amma in farilla ne dole koma za ka yi ka cire raka da za ka ƙara nan, sai ka zamna ka sallame tukun nan ka yi sujudar ba'adi. Amma nafila ne wannan babu komai, ba abin da za ka yi tunda ka yi nesa, babu komai, sai ka tafi yanka, ko in kana kusa sai ka koma ka ƙarasa raka naka na uku zama raka, sai ka ƙara na huɗu ka yi sujuda ba'adi in kana so. Kenan Alhaji Biya Maradi Suleiman Abba, ka yi tambaya ka ce ka yi raka'atul fajr tukun nan ka zo masallaci, da kai limami ya tashi ya sa wannan as-salatu khairu minan nawm, ya ne za ka yi? To don wannan ne ba a so in lokaci bai shiga ba, in dai Ka yi shi dole za a sake za ka yi kamar baka yi ba ne. Ya zama nafilan ka daban, ba rakatul fajr ba ne. Shi dole ne ya zamanto tsakanin azan kin ladani da iqama. Kenan in ka tabbata lokaci ya shiga babu komi, amma duk da haka an yi son ba a sa a yi sallan bayan asala. In kuma lokaci bai yi ba, kenan dole za ka sake. Kuma an yi son ko kayin ma an yi so ka sake in dai bayan an sa asala kafin a sa da sallan asuba. Kuma Alhaji Biya Maradi, tambayan ka na biyu kace menene bambancin sallama guda da sallama biyu? Sallama guda na farko shi dole ne, in ba yi ba shi babu sallah. Kuma sallama na biyu gurin jamhur gaskiya mustahabbi ne, sunna ce mustahabbi, akwai lada da yawa. Kenan ya dace mutane su kawo shi sallama na biyu, tunda ba abin da zai rage maka, tunda akwai lada aka ce kenan. Amma na farko dole ne sai a yi shi, ba haka ba baka fita ba cikin sallah. Don wannan ne jamhur suka ce ya dace mutum ya yi sallama na biyu. Kuma mai tambaya na ƙarshe cikin tambayoyin shi gudan za mu ba da, Garema Bula daga Gure, ya ce meye hukuncin wanda yake cin goro yana taunawa cikin sallah kana jin shi? Wannan bai dace ba. In ba wani ka ci abinci ka kurkure bakinka cikin sauran ne yana ƙarƙashin haƙoranka, ko goron ma ka ci ka ƙare dushin ne ya saura, wannan babu komi. Kana iya ka sa cikin mushuwarkinka ka fidda shi, ko ka riƙe a bakinka. Amma ka kurkure ka danne goro kana ci, wannan babu sallah, dole sai an fidda shi. Kenan za ka sake sallan ka tada da komi da komi. A nan kenan ba so a ci goro cikin sallah, sai dai in baka yi bulbushin shi ne, wannan babu komi, ko na abinci ne ko mene ne. Amma in ya zamanto wani abu ne ake cikin sallah, babu sallah. Wassalam.